Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da muke kawo muku don ilmantar da mutane game da addinin Musulunci. A wannan lokaci insha Allahu muna tare da Sheikh Aminu Under 17 Jos, inda Sheikh Aminu Under 17 ya yi karatu mai matuƙar muhimmanci a wanda ya yi game a matsayin goron sallah ga al'ummar musulmi. Sheikh Aminu Under 17 ya yi karatu don zaburar da mutane game da yacce ya kamata a zage ƙaimi wajen bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan baya ga haka ya yi bayani sosai game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da halin da ake ciki, halin da al'ummar musulmi suka tsinci kansu da a yanzu na yanayi da za ga ana yin wasu maganganu game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yakan sa mutane irin wannan maganganun yakan ƙoƙarin dakusarwa da wasu mutane, yakan ƙoƙarin dakusarwa da mutane ganin girma da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ka ba, sakamakon irin waɗannan maganganu ta kai ga an samu wani a Sokoto shi ma ya yi kwatankwacin irin maganganun nan wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, wanda ta kai ga mutane suka kasa haƙuri suka aika shi lahira. Sannan Sheikh Aminu Under 17 ya kawo wata mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallama game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sauke Alƙur'ani mai girma a cikin raka'a ɗaya cikin dare ɗaya da sauransu. Ku kasance da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken wannan karatu. A yi sauraro lafiya.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu girma, manyan maluma da shehunai, muƙaddamai da na'ibai da sauran iyaye, kawunni da yayu da sa'anni da ƙannai, waɗanda muke tare a nan jasadiyan da wanda muke tare da su a murya sam'iyyan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga wanda yake maɗayanci ne cikin ikonsa da ƙudurarsa da uluhiyarsa tabaraka wa ta'ala, da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan bigire mai albarka a yau, wato cikin shagulgulan wannan kwanuka na wato sallah, wanda a yau muna uku, in an lissafa zai ba mu 13 kenan ga watan Zulhijja, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna shekara 1444, ta yi muwafaƙa da 1 ga watan 7 shekara 2020 da kuma 3 miladiyan haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam. Muna zaune a wannan bigire ko dalilin munasabar wannan zama wato shine tunatarwa da juna bisa abin da aka yi masa take da cewa goron sallah ko barka da sallah. Wato abin da wannan zama zai kunsa shine tunatar da mu abin da ya kawo mu cikin ita wannan duniya ɗin.
Domin ita duniya da muka ganta, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ta ne ta zama kaman masana'anta inda za mu koyi wani abu da zai amfanar da mu, sannan wannan abu mu samu gajiyarsa wanda zai kai mu tudun mun tsira, ya kai mu gaci. Wato ma'ana shine mu bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalli bautan an yi ta bisa yanda ya tsara cewa a yi, to kuma sai biya lada. In an biya ladan nan kuma sai a yi dalan ladar, ma'ana a tara, a tara, sai a sa a ma'auni. In an sa a ma'auni, in ma'aunin ya yi rinjaye, to sai mutum ya samu pass na zuwa aljanna, ma'ana mutum ya samu aljanna. To wannan ibada da ake yi, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya sa rahmarsa cikin bauta masa da muke yi. Domin da za ka kalli ibada da muke yi, a ce a nuna maka aljanna, a ce wannan ibadar da kake yi da ladanta za ka je aljanna, kai da kanka za ka ce a'a, ba za ka je aljanna ba. Abin da zai kai ka aljanna shine abu ɗaya, rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Misali, awoyi 24 Allah ya ƙaddara gudanar yini da dare, ma'ana al-yawmu wal-lailu suna gudana ne cikin yini da dare. To yini da dare ɗin nan suna haɗa awoyi sai su ba da awa 24. Awa 24 in ka lissafa bautar da kake yi wa Allah, misali kamar mu ce sallah, an samu wanda ya jajirce, ya yi ƙoƙari, ya tsaya a sallah, ya yi ta da jinkiri, shine wanda sallolin nan guda biyar in an haɗa su zai ba da awa 1. Misali a ce sallan asuba minti 20, azahar minti 20, la'asar minti 20, magriba minti 20, isha minti 20. In ka irga 20 20 so biyar zai baka awa 1. Sallan yini da dare mun ba wa Allah awa 1 cikin awoyi 24. To idan ka duba sai ka ga sauran harƙalloli da muke yi na neman mu tara duniya, sai ka ga kuma gaba ɗaya waɗannan awoyin sun cinye kusan awoyin gaba ɗaya. To sai ka ga lokacin da ka ba wa Allah da lokacin da ka ba wa neman duniya, sai ka ga wani lokaci ya fi yawa. Na tabbata wani lokaci ma a wajen hira kawai wani yana cin awa 1, wani yana cin awa 2, wani yana cin awa 3 a majalisa ɗaya. Sai a samu awa 1 a nan, awa 2 a can, awa 3 a can misali. Amma shi kuma Allah gaba ɗaya sallah sai ka ba shi awa 1 a wuni da dare. Sannan da aka zo sallar ba a ce maka ka yi raka'o'i da yawa ba. Misali sallan asuba sai aka ce ka yi raka'a 2, azahar ka yi 4, la'asar ka yi 4, magriba ka yi 3, isha ka yi 4. Kaga inda Allah ya ga dama sai a ce da asuba ɗin nan ka yi raka'a 100 ko kuma ka yi raka'a 1000. Nan ma kaga in ka duba a lokacin da za ka yi sallan da ita kanta yawan sallan za ka same ta ba ta da wani lokaci mai yawa can da ya tafi. Wato ina son jama'a mu gane cewa rahmar Allah ita ce take kai mu gaci, ba wai ƙoƙarinmu ba. Rahmar Allah nan kuwa za mu zo natijar abin zai fito ya ɗamfaru a tattare da manzon Allah ne. Shi ne ma'anan hadafin abin da nake so na nuna wa al'umma. Domin idan misali mutum ya yi sallah farilla kawai bai yi nafila ba, to wanda ya yi sallah farilla da nafila shi kuma yana gaba da shi. Ya dangantu, raka'a 2 kawai ka yi a nafila, wannan kuma ya raka'a 4. So that kenan kaga wanda ya yi raka'a 4 yana gaba da wanda ya yi raka'a 2 a nafila kenan. To ita kanta sallan idan aka zo akwai abin da ake nema a cikinta, aƙal wasu abubuwa guda 5. Akwai abin da ake kiran shi hudur, Akwai abin da ake kiran shi khushu', akwai abin da ake kiran shi muraqaba, akwai abin da ake kiran shi mushahada, akwai abin da ake kiran shi ikhlasi. Wa'annan duka ana buƙatan su a cikin ibada gaba ɗaya, ba ma sallah kawai ba. Misali, idan muka kalli wa'annan abubuwa, su kuma ba a gaɓoɓi suke ba, ba a harce suke ba, ba a ido suke ba, ba a kunne suke ba, su kuma a zuciya suke. Shi hudur a zuciya yake. Hudur a zuciya yake. Rufe kofan sai ka. Hudur a zuciya yake. Ikilas shi ma a zuciya yake. Khushu'i shi ma a zuciya yake. Muraqaba a zuciya yake. Mushahada a zuciya yake. Dukkan waɗannan abubuwa suna cikin zuciya ne. So kenan idan ka zo sallah, zuciyar zaka tankwara ta ya zama ta yi muraƙaba, ya zama ta samu mushahada, ya zama ta samu hudur, ya zama ta samu ikhlasi. Zuciyar ne ake tankwarawa take samun wa'annan abubuwa ɗin. Idan misali shari'ar musulunci ta ce sallah za ta cika amma sai da wa'annan abubuwa, kenan idan an rasa wa'annan abubuwan kuma yaya kenan? Zaka ga sallar bata samu nagartan da ake bukatan ta samu ba. To ba sallah kawai ba, dukkan ibada ma haka ne, azumi ko zakka ko hajji. Abin da yasa ake maganan sallah sallah, saboda ita sallah ita ce kaman foundation, ita take riƙe da dukkan abubuwa na ibada, azumi da sauransu. Saboda hadisin da yake cewa as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. A wata ruwayar kuma yana cewa as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Sallah ita ce foundation na addini. Duk wanda ya tsaye da sallah, sallah ta yi kyau, to azumi ma ya yi kyau. Akwai hadisi da ke cewa in an je kiyama, farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi sallah ne. Idan ta yi kyau, to dukkan sauran ibada ma sun yi kyau. Shine hadisin da yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, sai ce as-sala. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi a kiyama wato shine sallah. Idan ta gyaru, to dukkan ibada ma ta gyaru. To a nan jama'a musulmi, abin da nake so na nabbahar na nuna a nan shine wa'annan abubuwa da duk shari'a ta tsara ba za a samu natijar su ba sai da wani abu kuma da ake kiran shi karɓa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kana iya cika wa'annan sharuɗa, Allah ya kalli ibadar kuma bai karɓe ta ba. Annabi Ibrahim alaihi salam annabi ne, manzo ne, Khalilur Rahman ne, kuma shine baban annabawa. Amma dan Allah ya nuna mana cewa idan mun yi ibada, mu raka ibadar da addu'a akan cewa Allah ya karɓa. Domin Allah yana son fadanci, Allah yana son bambadanci, Allah yana son kirari, Allah yana son yabo, Allah yana son a roƙe shi. Shi yasa duk abin da kake so ya zama karɓaɓɓe, to bayan kayi abin sai ka ce Allah ka karɓa. Wannan ka'idar Allah ne. Kada mu manta, in mun yi sallah kada mu ce a ai ina kasuwanci, Allah ba ni nasara kawai, ko ina aikin gwamnati, Allah ka taimake ni, ko ina driving, Allah ka tsare, ko ina kaza, amma ka manta da ita ibadar baka mata addu'a ba. Domin kana iya yi, Allah yana jira sai ka ce ya karɓa, ya karɓa. Misali, Annabi Ibrahim alaihi salam yana ginin Ƙaba, yana jaddada ginin Ƙaba da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ibrahim, mala'ika Jibrilu alaihi salam sai ya halarci gurin, sai ke ce masa Allah yana cewa in gaya maka wannan ibada da kake yi na jaddada ginin ɗakin Ƙaba, to Allah ba zai karɓe ta cikakken karɓa ba sai ka ce wa Allah ya karɓa. Ma'ana dai sai ka yi addu'a. Kamar yanda Suyuɗi ya kawo cikin Hashiyatu Sawi a tafsirinsa, Annabi Ibrahim alayhi salam bai bari sai da ya gama aikin ba tukunna, tunda wannan nau'in aiki ne wanda na ibada, amma a cikinsa kuma ana iya yin magana, saɓanin kamar sallah da sauransu. To yana jaddada ginin Ka'aba ɗin na Annabi Ibrahim alaihi salam, sai yana cewa kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, sai ce wa Isma'il, yana cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kaga sai ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa. Malamai a nan na tafsiri da malaman tawarikh da malamai na kalam suka ce a lokacin da Annabi Ibrahim yake wannan addu'a, a lokacin yana jaddada ginin ɗakin Ka'aba ɗin ne. So da aka yana cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini lak wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To a nan da sauran gurare mabambanta da yawa wanda zaka ga sahabbai in sun yi ibada, zaka ga sun ɗaga hannu sun roƙi Allah akan cewa Allah ya karɓa. Wasu ruwayoyin ma zaka ji an gaya maka a cikin sallah akwai addu'o'i waɗanda aka keɓance wa'annan addu'o'in ana yin su a cikin sallah cewa ya halarta. To in ka fita a nan sai ka dawo idar da sallah, ruwayoyin da suka yi isharan cewa a yi addu'a, amma galibin addu'ar kuma tana tattarewa ta koma zuwa ga ainihin mahallu shahid, shine Allah ya karɓi ibadan a matakin farko tukunna. Misali, Ibnu Hajar malamin hadisi ya kawo cikin Bulugul Maram lokacin da wani cikin sahabbai ya idar da sallah, ya roƙi Allah matakin farko ya ce Allah ka karɓi wannan sallar tawa, kuma Allah ka biya mun buƙatu kaza, buƙatu kaza, buƙatu kaza. Bayan ya idar sai shafa addu'a, sai tashi sai ya tafi. Sai manzon Allah ya ce wannan mutum ya yi gaggawa, a kira shi. Sai aka kira mutumin nan sai ya dawo, sai ce ka yi addu'o'i duk ka karanta? Ya ce eh. Ya ce amma abin mamaki, buƙatunka fa ba za a biya ba. Addu'ar da kai cewa a karɓi sallanka ba a karɓa ba. So da haka addu'ar ma an yi hangin ɗinta, an rataye ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa ka san dalili? Ya ce a ban sani ba. Ya ce to ka karanta Fatiha. Wannan mutum sai karanta Fatiha. Sai manzon Allah ya ce to kai min salati. Ibnu Hajar ya kawo wannan hadisi cikin babu du'a'i. Wannan mutum ya dawo ya zauna ya karanta Fatiha, domin ita Fatiha kirari wa Allah ne, sai kuma yayi salati wa shugaba alaihi salam. Yana yin salatin nan da ya shafa, sai manzon Allah ya ce ga mala'iku nan sama da 70, a wata ruwaya sama da 70,000, suna gaggawan ɗaukar buƙatun a kai inda ake sa hannu a biya buƙata. Gaggawa, domin duk mala'ikan ma da ya ɗauka shi ma za a promotion ɗin shi, za a promoting ɗin shi, za a mai promotion. Wai ashe ba kai da kai addu'ar ba, a'a, wanda ma ya zo ya ɗauki addu'ar saboda salati da kai wa annabi, to shi ma sai an ƙara masa matsayi. Shi sa mala'iku 70,000 suke rige-rige, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Sai ce to ga matsayin buƙatar taka an riga an biya. To nukɗar mu a nan jama'a musulmi, mun yi ibada musamman tun daga farkon wannan wata na Zulhijja, azumi, karatun Qur'ani, tasbihi, har aka zo sallan idi, layya da kabarbari da ake ta yi. To menene ainihin natijar abin da zai sa ibadar tamu ta samu kabuli, ta samu karɓa? Shine muka shirya mu a goron sallah akan mu nuna wa al'umma cewa duk lokacin da ka yi ibada to ka yi addu'a Allah ya karɓa. Sirrin ibadar kuma Allah ya karɓa Shine fatiya da salatin manzon Allah. Kamar yanda wancan ruwaya ta Ibnu Hajar ya nuna cewa idan kai addu'a ba fatiya da salati, to ba a karɓa, zai zama ba a karɓa ba. To wannan kaga shi ma wani kaman key point ne, banda addu'ar ita kanta, ga sirrin kuma karɓan addu'ar, fatiya da salatin manzon Allah. Shi yasa zaka ga galibin Ahlus sunna in sun yi addu'a, ma'anan addu'a shine ka gaya wa Allah bukatu, shine addu'a. Allah, ana da bukatan kaza, shine addu'a. To shi kuma sirrin wannan addu'ar shine karanta fatiya da karanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai Allah ya karɓa. A wannan matakin kenan. A mataki ko fuska na biyu ko na uku da na yi maganan cewa waɗannan ƙa'idodi duka sun cika, an same su yadda ya kamata a same su, ma'ana ka yi ibadar da wa'yancan ƙa'idodin da na faɗa guda biyar, ka yi addu'a akan Allah ya karɓa da fatiya da salati ɗin. To ga kuma inda gaba ɗaya abubuwan da in kai ɗin in ba wannan, wa'yancan sai su ruguje gaba ɗaya. Wato shi ne sa wa harshe linzami, sa wa hannu linzami, domin waɗannan guraren guda biyu su ne suka fi wato halakarwa, harshe da kuma hannu rubutu. Kamar hadisin Mu'adh ibn Jabal, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masa kuffa alaika hadha, bayan ya gaya masa musulunci yana da waɗansu matakai guda uku, ya ce masa na farko, ala ukhbiruka bi ra'sil am wa amudihi wa dhirwati sanamihi? Ƙila ko ƙala ko ƙalu, domin ruwayoyin sun zo haka. Ƙila sai aka ce, ƙala sai ya ce, shi Mu'adh ibn Jabal ɗin kenan, ko kuma ƙalu, sahabbai sai suka ce, bala ya Rasulallah, ya manzan Allah, muna son a gaya mana. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'asul am al-islam, kan al'amari, kan jirgin shine musulunci. Ma'ana dai inna dina inda Allahil islam. To banda ra'asul am, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa amuduhu, amma tsaka tsakin al'amari kuma sai ce aljihadu, shine jihadi. A wata ruwayar kuma yana cewa wa amuduhu, tsaka tsakin al'amari kuma as-salatu, ita ce sallah. Na ƙarshe wa dhirwatu sanamihi kuma sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce aljihadu, wato shine jihadi. Ma'ana ra'asul am shine al-islam, wa amuduhu shine as-sala, wa dhirwatu sanamihi shine al-jihad. Haka ruwayar ya ce. To sai a ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai gaya Mu'adh ibn Jabal, sai ce kuffa alaika hadha. Amma kafin ya gaya masa haka sai ya sake gaya masa kuma afala ukhbiruka ko ala ukhbiruka bi maliki hazihi kullihi? To in gaya maka kuma abin da yake riƙe da wayannan gaba ɗaya. Kamar misali ne a ce mota, me yake riƙe da ita? A ce tayoyi ko misali, shi yake murɗa ta yake tafiya da ita. To annabi ya ce alaihi salatu wassalam ra'asul am al-islam, shine kan al'amari, shine musulunci. Wa amuduhu, tsaka tsakinsa ya ce as-sala, sallah. Wa dhirwatu sanamihi, wato ƙoƙolin musulunci kuma sai ce al-jihad. Sai ce to kuma barin baku abin da yake mulkin waɗannan abubuwa, islam ɗin da sallan da jihadin, bari gaya muku abin da shine sarkinsu. Sai sahabbai suka ce a gaya mana ya ma'aikin Allah. In ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kuffa alaika hadha, shine iya baki, kama harshe.
Kama harshe. Mu'azu ɗan Jabal sai ya ce, ya Rasulallah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi? Yanzu harshe ma da muke magana da shi, dan mun yi magana da shi sai mu je gaban Allah kuma a tuhume mu? Manzon Allah sai ya kalle shi sai ya ce, thakilatka ummuka. Kai, wannan maganar da ka faɗa fa, da ba dan kai sahabina ne ba, da wannan matsayin naka yanzu gwammabarinka. Domin maganar da ya gaya wa annabi fa alaihi salatu wassalam, a haƙƙin shaksiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman rashin ladabi ne. Shi sa sai annabi ya ce masa, thaqilatka ummuka, wallahi da ba dan yanda kake a wajena ba, da gwammabarinka da wannan kalmar da ka faɗa. To a nan jama'a musulmi, sai manzon Allah ya ce masa, fahal yakubbu nasu ala wujuhihim aw ala manakirihim? Shin yanzu za a je kiyama kawai shikenan fuskokin mutane, saboda fuskan mutum sai a kai shi wuta, ko kuma saboda zozan hancin mutane sai a kai su wuta? Sai manzon Allah ya ce masa, a'a, ai sai dai illa hasa'ida alsinatihim, sai dai abubuwan da harsunansu suka girbe, sai abin da harshe ya girbe. Shi sa zaka samu ruwayar da ma'aiki alaihi salam yake cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe, in dai zai faɗi magana to ya faɗi alkhairi. In ba alkhairi mutum zai faɗa ba, to shirin ya fi magana. Haka ma'aiki ya ce alaihi salatu wassalam. Sai mu ɗauko wani hadisi da yake cewa sittatun tuhbitu a'malal ab, akwai wasu abubuwa guda shida suna ɓata ladan ibadar bawa. Wasu abubuwa ne guda shida suna ɓata ladan ibadunmu. Haka ma'aiki ya ce. Kaga duka abin yana da alaƙa da harshe ne. Wancan hadisin da muka yi magana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul, yana alaƙa da harshe ne. Shi ma wannan sittatun tuhbitu a'malal abd yana da alaƙa da harshe ne. Dan bari ka ji farkon abin da hadisin ya fara faɗa. Sai sahabbai suka ce, wa ma zaka ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, cikin abubuwa guda shidan nan wani abu ne yake ɓata ibadunmu? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, al-ishtigalu bi uyubin nas, wato shine dukufa, shagaltuwa da neman sai ka gane wane yayi laifi ka je ka faɗa, ka je ka faɗa, wane ai manemin mata ne, wane ai mashayin giya ne, wane ai ɗan caca ne, wane ai ɓarawo ne, wane ai kaza ne. Manzon Allah ya ce wannan in ka shekara 50 kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, wannan abin da kai sai ɓata ibadunka da hajjinka na shekara 50. To kaddara kuma shekara 51 za ka yi a duniya. Ka shekara 50 ka aibata mutum, an ɓata ibadar sauran shekara ka ɗaya. Kana gani a shekara ɗaya za ka yi irin wancan ibadar na tsawon shekara 50? Misali, wato ina gaya mana abubuwan da zai zama mana wato tudun mun tsira ne a wannan goron sallah ɗin. Shi sa da ma'anan wancan hadisin da yake cewa kuffa alaika hadha, ka kame harshenka. Sai wani ruwaya kuma shi ma yana da alaƙa da harshe, shine wanda yake cewa iyyakum wal ghiba fa innal ghiba ashaddu min adh-dhina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ku daina yi da mutum baya nan. Ma'anan yi da mutum baya nan guda, giba kashi biyu ne, akwai giba mai kyau, akwai giba mara kyau. Domin abin da ake kira giba shine ka ba da labarin mutum a bayan idansa, ma'ana ka yi maganarsa baya nan. To kashi biyu ne, akwai halal giba ɗin kuma lada ake samu a cikinta, akwai ta haram, ita kuma ɓata ibada take yi. Ina take ta halal ɗin?
Shine misali, ka zauna kana yi da mutum, kai wane ai mutumin kirki ne, wallahi wane akwai shi da aikin alkhairi, baya nan fa, kaga giba ne wannan. Domin giba mutum bai nan ka faɗa labarinsa shine giba. To kaga wannan giba wacce take kai mutum tudun mun tsira ita ce da ma'anan wancan hadisin, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Wani ai yana kulawa da sallah a lokaci, wane wallahi da shi muke wazifa, wane ai da shi muke zikirin juma'a, kai wane yana son manzon Allah, kai wane yana son Shehu Tijjani fa, wane yana son Shehu Ibrahim, ka taya bansa misali ko wane ai akwai shi da alkhairi. To wannan giba ne, lada ne ma a cikinta. To ɗayar gibar wacce aka haramta, wanda annabi yake cewa iyakum wal giba, ita kuma laifinta da bala'inta ya fi mutum ma ya dinga zina. Shine iyakum wal giba fa innal giba ashaddu min zina. Wace ce wannan? Shine yi da mutum ba da labarinsa na munanan ayyuka da yake yi. Domin da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin iyakum wal giba, sahabbai da yake Laraba sun gane lafazin ina ya nufa, sai suka ce ya Rasulallah, idan abin da mutumin yake yi kuma a bayan idansa na zo nake faɗa fa? Sai ce ai shine giba. Abin da mutum ya yi mara kyau bayan idansa ka zo ka dinga faɗa, to shine giba. Ya yi abin, misali ya sha giya, kuma mutumin nan bai san a zo a gaya wa mutane ya sha giya, a ɓoye ya je ya sha, kuma sai an zo majalisa sai ka ce ta jiya wani ai kwalba uku ya sha, ya haɗa da gwaggwaro ma da wuski, banda kwalba ukun nan fa, ai san da aka kawo mai gwaggwaro, aje ka ce wani ɗauri na mata ko gwaggwaro da wuski sanda ya sha misali. To wannan shine gibar da annabi ya ce ashaddu minaz zina. Sai sahabbai suka ce in yana yin abun fa? Sai ma'aike ce ai shine giba. Amma in baya yi to kuma ya girmi giba, ya fi gibar bala'i. Menene wannan? Shine buhutan. Akwai kadhibu, akwai wiziru, akwai giba, akwai kuma buhutan. To shi buhutan ya girme su duka gaba ɗaya. Buhutan shine yankan ƙarya, bai yin abun ma sai ka ce yayi, to shine buhutan. Shi kuma giba yayi abun, misali yayi sai ka ce yayi, shine giba. Wannan kuma bai yi ba ka ce yayi, shine buhutan. To kuma kaga ya fi bala'i akan wato giba ɗin. Waɗannan dukkansu suna da alaƙa da harshe. Idan muka kalla waɗannan abubuwa duka da muka faɗe su, abu ne wanda sai mun kalla mun kiyaye, saboda natijar da za mu karɓa ranar da za mu bar duniya ya zama natijar gaba ɗayanta cikakkiya ce, ba rabi da rabi ba. Domin ma'ana result, domin duk ranar da mutum zai rasu za a bashi result. Shine in ya zo gargara, akwai takarda tun ranar da aka haifi mutum yana cikin ciki, an sa masa takardan, kowa rayayye yana da ita. Yanzu kowa a nan ɗinmu yana da ita a rataye a wuya. Da ma'anar hadisin san da yake cewa wa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudgatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi. Duk abin da aka rubuta ɗin nan, to sai a koma matakin iqra kitabaka wa kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Iqra kitabaka, kowa a nan littafin sa yana nan a rataye. To duk wannan abin da muke faɗa, nake faɗa, duk abin da kai mai kyau ko mara kyau a nan ɗin ake rubuta shi. Takardar kuma bata wuce tafin hannu ba kamar yadda wani hadisi ya faɗa. Amma in ka shekara 1000 a duniya, duk abin da kai kuma yana jiki. Shekara 1000 nan ba za a ce ta cika ba, saboda haka sai dai a nemo wata takardar a sake lafta maka a wuya, malam laftau, ya zama ana ta ajiye maka. Kamar misali a ofis, mutum yana ofis, wannan files sun cika.
Wannan fayil sun cika, wannan sun cika, wannan sun cika, saboda haka an ajiye su, an sake so su. A'a, wannan in zaka shekaran biliyan, tiriliyan a duniya, duk abin da kai sai an rubuta shi, kuma yana nan. Wani an zo sai a ce ikra kitabaka wa kafa bi nafsika al-yawma alayka. To shine ma'anan wancan bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun aw sa'idun din. To duka za a rubuta. Idan an rubuta shi kuma, ranar da zaka bar duniya sai a nuna maka, a ce gashi. To idan kai kyawawan ayyuka, irin waɗannan abun da muke faɗa na hakkokin mutane da yake ɓatawa, misali da baka aibata mutane, sai aka rubuta maka ladan sallan shekara 20, 30, to sai kuma ka canja, sai ka dawo kuma kana aibata mutane. To na aibata mutanen kuma sai ya koma da kansa yana deleting ɗin wannan ayyukan, ladaddakin ayyukan da kake yi ɗin nan, sai zama gurin rubuta lada ba komai, sai wajen rubuta zunubi, sai wajen rubuta zunubi. To a nan duka idan muka kalli yanda Allah ya yi rayuwarmu, Allah yana da damar da zai yi mu kai tsaye ce mu tafi aljanna. Domin in ka kalli ibadar da muke yi, shi Allah ba ƙaransa muke da ibadar mu ba, in ba mu yi ba, ba kuma za mu rage shi ba. To amma menene fa'idar da Allah yake ta so mu bauta mishi, har ya yi fushi in ba a yi bauta ba, har ya ce yana da azaba in ba a yi bauta ba, har ya ce zai sa a wuta in ba a yi bauta ba, tare da cewa bautan ba amfanar da shi take yi ba? Galibi abin da muka sani a fitra, duk mutumin da kaga ya damu sai ka yi abu kaza, ta yi akwai wani amfani cikin wannan abin ne, akwai wata fa'ida cikin wannan abin ne. To shi Allah bai amfanuwa da ibadun bayi, bai samun wata fa'ida a ibadar da muke yi. Amma me yasa Allah ya ce in ba a yi ba zai yi fushi? Me yasa Allah ya ce in ba a yi ba zai yi azaba? Me yasa Allah ya ce in ba a yi ba zai sa a cikin wuta, tare da cewa ba za a yi dan a amfane shi ba, rashin yin kuma ba zai rage shi ba? Menene dalili? Sai aka ce dalili kawai guri ɗaya ne: Allah yana son ya gani za ka bi ko ba za ka bi ba, za ka hannu ko ba za ka hannu ba. Nan ne kawai, amma ba wai dan Allah ya ƙaru ko kuma dan Allah ya ragu in baka yi ba. Wannan shine dalilin da ya sa Allah yake cewa in mutum bai yi ibada kaza ba, to a gaya mishi, kamar da Allah yake cewa annabi a Qur'ani: wa nabbi ibadi anni anal gafurur rahim wa anna azabi huwa al'azabu shadid. Allah yana cewa ka gaya wa bayina ya Rasulullahi, ni ne fa Allah, ni ne mai rahama. Haka Allah ya ce ka gaya wa bayina anni anal gafurur rahim, kuma ka gaya musu wa anna azabi. To kaga a nan abin da Allah yake nufi, in ya ce bari ka ki ka bari, to wa anna azabi. In ya ce kayi kayi kuma, wa nabbi ibadi anni anal gafurur rahim, ka gaya wa bayina ni ne algafuru, ni ne kuma arrahimu. Ma'ana ni ne mai yafa laifi, ni ne kuma mai ba da lada, ni ne kuma mai ba da aljanna. Wato shine arrahimu kenan, din ni ne, ka gaya wa bayina. To a nan hikimar Allah tabaraka wa ta'ala da ya tsara mana shari'a, ko ya tsara wa halittu gaba ɗaya irin nau'o'in shari'a tun daga annabi Adam. Allah ne ya tsara hakan, kuma kowane annabi ya tsara masa irin shari'ar da al'ummarsa za ta ginu ta rayu a kai, kuma Allah ya bata tukuici a kai. Allah ne ya tsara haka duka gaba ɗaya. Yana da damar da zai ce mu zo duniyan kan mu yi komai adadin shekarunmu, mu koma lahiran kuma ya ba mu aljanna. Yana da dama. Domin Allah yana cewa inda ya ga dama, da ba wanda za a samu a mutum da aljani wanda ba musulmi ba, kowa sai na yi shi musulmi. Kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. To amma sai Allah ya canja, saboda yayi wasu gidaje guda biyu, yayi gidan wuta, yayi gidan aljanna. Kowane gida kuma ya masa mutanen gidan. To tunda haka ne, ayyuka za su bambantu kenan, domin aikin can gidan, in a can gidan mutum yake, to ba zai yi aikin wannan gidan ba. Misali, in Allah ya rubuta mutum wuta zai je, to ba zai yi aikin 'yan aljanna ba. In Allah ya rubuta mutum kuma ɗan aljanna ne, to kuma ba zai yi aikin 'yan wuta ba. Kowanne kenan Allah ya riga ya tsara ya raba, saboda kowane gida ana son 'yan hayan gidan Su je su zauna a gidajensu. Misali, shi sa Allah ya tsara haka tabaraka wa ta'ala. To amma akwai wata kuma ƙofa da Allah ya buɗe har yanzu. Ƙofan nan sai Allah ya yi waɗansu bayi masu alfarma a wajensa, wanda za su ce wa Allah a ɗaga ƙafa kuma Allah a ɗaga ƙafa, su ce wa Allah a tausaya kuma Allah ya tausaya. Laifi ne mutum ya yi, amma wannan mutumin sai ya ƙwaci wannan mai laifin a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya tsara. Kamar yadda zaka ga duniya, wane ya yi laifi, an kama shi, an tsare shi misali, kuma sai a samu wani da yake da alfarma a wajen wanda ya tsara wancan ɗin, sai ya masa alfarma. In ya masa wannan alfarma ɗin kuma sai alfarman ta yi amfani, sai ya zama ya fa'idantu da alfarman wancan ɗin. To yadda kaga duniya haka lahira take. Daga cikinsu wanda hadisi ya fara nuna mana a matakin gaba-gaba su ne annabawa. Matakin da yake biye da su su ne malamai. Matakin da yake biye da su su ne salihan bayin Allah. Wayannan duk suna da alfarma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Amma cikin annabawan nan wanda ya fi kowa alfarma shine shugaban annabawa ɗin. Ya fi kowa alfarma, dan za a zo tungar kafin alfarmarsu ta fara aiki sai sun je sun yi kama kafa da shi, ya yi magana, sannan a ba su lasisin da za su yi alfarma, alfarmar kuma ta yi amfani, alaihi salatu wassalam. So wannan idan muka kalla, ‘yan uwa musulmi, zai nuna mana waɗansu fa'idodi wanda nake son na ɗan nabbahar ko na ɗan haska wa al'umma daga fara wannan goron sallah a matakin da muka jera karatun har izuwa wannan matakin, da cewa ibadar da duk muka yi da wanda muke yi muna son ta samu kyakkyawan makin a wajen Allah. To ga tsarin da za a bi ta samu kyakkyawan makin a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ta cika ƙa'ida da sharuɗa. Na matakin farko shine almuwafaq. Abinda ake kira almuwafaq ko almuwafaqa shine yin abin bisa dacewan yanda shari'a ta tsara a yi. Matakin farko kenan. Mataki na biyu shine abin da ake kiran shi wato alƙabul, shine karɓa, Allah ya karɓa. Mataki na uku shine kiyaye abin da zai ɓata ibadar bayan ya dace da shari'a, bayan an karɓa, abubuwan da za mu furta ya ɓata ibadun. Shine a wancan matakin da muka kawo, wanda hadisin da yake gaya Mu'azu dan Jabal, sakilatka ummuka, cewa ka kiyaye harshenka. Duk abin da zaka faɗa, to harshen nan ya zama ka sa masa waiji, ka sa masa handbrake, ka sa masa linzami, musamman a sha'anin manzon Allah. Saboda ba wanda kai tsaye Allah ya nuna yanzu yanzu ibada sai ta ɓaci yanzu yanzu kafin ido ya ƙifta irin kutse cikin sha'anin shugaba, kutse cikin sha'aninsa alaihi salatu wassalam. Wannan yana sa yanzu yanzu ibada sai ta ruguje, kamar yanda Allah ya gaya mana cikin Suratul Hujurat, yanda wata muhadatha ta faru tsakanin Sayyidina Abubakar da kuma wato Sayyidina Umar. Suka ɗan tattauna mas'alolin addini a gaban shugaba alaihi salam, amma sai suka yi bisa da muryarsu. Sai Allah ya kira hakan da ba a yi ladabi ba. Ya manzan Allah yana zaune, za ku zo kuna hira, ba fa hiran duniya ba, hira na addini, kuma addinin annabi ya zo da shi. Wai saboda sun ɗaga murya sai Allah ya ce wannan rashin ladabi ne. Kamar yanda za ka ga Ahlus sunna, ma'ana sufaye, idan ana zaune za ka ga malami ya kai malami yana ba da fatawa, amma in ya haɗu da malaminsa duk tambayin da zaka masa ba zai yi magana a gaban malamin shi ba. In dai fa kai Ahlus sunna ne, sai dai kai dan bid'a ne. Amma an kai Ahlus sunna ne, Ahlus sunna fa, ko kana batijjani Ahlus sunna, kana dan faira Shehu Ibrahim Ahlus sunna, to in kai Ahlus sunna ne, kwankwai na Ahlus sunna fa, original din ba fake ba, to ina tabbata maka Idan malaminka yana guri, ko bihin ba ka cewa, kuma sanda ta kai malaminka ma in ya tambaye ka wani abu kaza haka ne, sai ka sunkui da kai, wallahi ba za ka faɗa ba. Amma an kaga ana giggiwan faɗin aya, malami yana gaggawan faɗa, ɗalibi yana gaggawan faɗa, to ka gane daga inda ake wannan fa. To irin wannan ba sunna ba ne, domin sunna sahabban annabi mun gani in suna zaune a gaban annabi. A duba mahaddata Qur'ani, mu koma cikin Al-Mustadrak ala Sahihai. Abin da ya faru shine, cikin waɗanda manzon Allah yake jin daɗin muryarsu in suna karanta Qur'ani, akwai Abdullahi ibn Mas'udin a cikinsu, yana da daɗin murya. Don haka kawai manzon Allah yake kiran shi, yake cewa iqra alayyal Qur'an, zo ka karanta min Qur'ani. Sai ce a aqra'u alayka unzila, wa ya isa yi karatu a gabanka? Wallahi sai ma'aikin Allah ya janyo shi, ya nuna masa sai kayi sannan yake yi. Amma domin a kallonsa, ta ya za a yi ma'aiki yana guri kai karatu? Kaga wannan abin da muke yi din, kaga ya ɗauko asali kenan. Domin su malamai su Shehu Tijjani ɗin nan, su Shehu Ibrahim ɗin nan, su ne haƙiƙanin al'ulama warasatul anbiya. Idan ka gaji annabi fa, to ya kamata a gani a ƙasa. Almajiranka su zama misali kaman sahabbai, kai kuma ka zama kaman ma'aiki. Misali ne, misali yanda sahabbai suka yi wa annabi, almajiranka su maka irin wannan. Yanda annabi ya yi da sahabbansa, kai ma ka yi wa almajiranka, tunda kai magajin annabi ne. Al'ulama warasatul anbiya ko? To ɗalibanka su zama kaman ba fa su ne sahabbai ba. Ka san wani sai ce a to kaji misali. To almajiranka su zama kaman su ne sahabbai misali, kai kuma ka zama kaman kai ne annabin, tunda kai ne magajin shi misali. To me ya faru? Yace zo ka karanta mun Qur'ani. Yace ya ma'aikin Allah, ai ba wanda ya isa karanta Qur'ani a gabanka. A aqra'u wa alayka unzila, in karanta Qur'ani kai ba aka saukarwa. Kaga kenan sai ya ga kamar rashin ladabi ne. Gashi mahaddacin Qur'anin ne, gashi ya iya karatun Qur'anin, gashi ma'aiki ne ce zo ka karanta min, amma ya ga fa ya karanta Qur'ani a gaban annabi rashin ladabi ne. Wallahi ban isa in karanta a gaban ka ba. Sai da manzon Allah ya nuna mashi lallai lallai, domin akwai abin da annabi zai ce i, amma ba lallai lallai ba. To irin wannan sai su dan cire, sai annabi ya bar su. Amma wanda yake lallai lallai din sai ya maimaita, lallai sai an karanta. To sai ya zo yana karanta Suratul Nisa'i, har ya zo gurin da yake cewa fa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahidin wa ina bika ala haula'i shahida. Sai ce hasbuka yabna Mas'udin. Yace dan Mas'ud, tsaya tsaya tsaya. Yana karatun sai tun da ya ɗauko daga Suratul Nisa'i, annabi bai tsayar da shi ba, amma yana zuwa daidai wannan gurin fa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahidin wa ina bika ala haula'i shahida, wallahi sai ce hasbuka yabna Mas'udin. Yace dan Mas'ud, dakata a nan. Wallahi sahabbai suna juyowa sai suka ga kwalla a idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana hawaye. A'a, yaya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, amma sun gane ma'anar ayar. Ma'anar ayar shine Allah yana cewa shugaba alaihi salatu wassalam, ranar kiyama fa in aka yi cincirundan taron nan gaba ɗaya, kai zan zo sai abin da ka ce min shi zan yi. Shine fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika. Ka ɗin nan damiri mukhatabi da mai gidanmu ne ake magana. Wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Jin daɗin hakan, ka san akwai murnan da take sa kuka. To wannan kukan da ma'aiki yayi na jin daɗin, wai shine zai ce wa Allah ga yadda nake so, kuma Allah ne yake ce masa hakan za a yanda ka ce mun shi zan yi. To shine sai ma'aiki ya ce masa hasbuka yabna Mas'udin, dakata a nan, ai ba a ƙara gaba ba kuwa. Ma'aiki yana hawayen jin daɗi, hawayen murna alaihi salatu wassalam. To bayan wannan sai hadisi na biyu, sai Hadisi na biyu shine wanda manzon Allah yana sallah, an ce yana karanta Suratul Ma'ida ne. Wallahi sai Qur'ani ya riki, mu'jizan Qur'ani, wallahi sai ya riki. Ma'aiki yayi gaban ta faɗo, wallahi sai yaki. Ka san mu'jizan Qur'ani, malam. Mai Qur'anin ne fa Qur'anin ya tsaya. To da ba dan ta'alim, dan karantarwa ba, Qur'anin ma sai ya laifi. To dan dai an yi hakan ne dan karantarwa, dan ka gane duk inda ka kai a sanin Qur'ani, mu'ujizarsa tana iya bayyana a jikinka. Sai ya riƙe, sai ya yi hook, kamar yadda mota an ta yi hook ba za ta yi gaba ba, ko mashin wallahi ba zai tafi ba. Ma'aiki kawai sai ya tafi ruku, ya yi sujjada, aka idar da sallah, yana jiyowa sai ya ga gangaren ɗin Ƙur'ani a cikin sahu, Abdullahi ibn Mas'udin. Sai ga babban alaramma, gwani alaramma gangaren, sai ce, "A'a, yabna Mas'ud, kana nan Qur'ani ya kakare?" Ka ji ba abin da ma'aiki ce mishi? "Kana nan Qur'ani ya kakare, baka tada ni ba?" Sai ce, "Ya ma'aikin Allah, a lokacin da Qur'anin nan ya kakare maka, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ko Qur'ani aka buɗe ba za a ga gurin ba. Ba a zuciyata ni in tuna maka ba, wallahi ko Qur'anin aka buɗe, a inda aka rubuta shi an ɗauke gurin. In dai a zuciyanka ko nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ala qalbika, ala qalbika, ala qalbika litakuna minal munzirin." Ko wallahi tun da ya fita a zuciyan Annabi, ko littafin aka buɗe an ɗauke shi. Haka abin da Abdullahi ibn
Alhamdulillahi, Sheikh Aminu Under 17 kenan aka saurara yayin da ya kwararo karatu game da halin da al'ummar musulmi suke ciki, inda yake ƙara zaburar da mutane game da yacce za mutane su mai da hankali wajen bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙara kusanci ga Allah da kuma soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yacce za mutane za su kamata su ci gaba da ladabi ga biyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Aminu Under 17 bai gama karatu ba. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku wannan karatu na Sheikh Aminu Under 17, wanda insha Allahu a ci ƙarashin karatun kashi na biyu yana nan tafe da za mu kawo muku. Sheikh Aminu Under 17 ya yi wasu maganganu wanda ya kamata a duba wa'annan maganganu na ilimi da ya yi. Insha Allahu ku dai kasance da mu, in Allah ya yarda muna nan tafe da kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.